Da yawanku masu amfani da WhatsApp kuna jefa 'yan uwanku da abokanan arziki cikin matsalar da ku ne kuka jawo ta. Zan yi bayani ne akan sabuwar hanya ko sabuwar dabara da masu kutse ko masu ƙwace account na WhatsApp ɗin mutane suke bi. Wannan hanyar kuwa ita ce, bacin waɗannan mutane sun ƙwamushe ma account ɗinka, suna bibiyan 'yan uwanka da abokanan arziki da kuke mu'amalar saƙo da su, suna tura musu cewa wane wane ko mai wannan account ɗin ko mai wannan lambar yana buƙatar taimakon gaggawa, ya yi hatsari yana asibiti, saboda haka ana buƙatar taimako, ka turo wani abu domin a ba wa likitoci su duba shi. Saboda haka duk wanda ya tura ma saƙo ta WhatsApp, ko wane ne shi, ka kira shi a waya ka ji cewa shi ɗin ne ko ba shi ba ne ba. Nan shige-shigen link ɗin da mutane suke yi a WhatsApp shi ne yake jefa su. Saboda haka kullum muke faɗakarwa, muke jan hankalin mutane su daina wannan shiga link link ɗin da ake turowa su je su cike domin samun data, kuɗi ko cike-cike, har sai ka tabbatar da link ɗin daga sources ya fito mai inganci. Musamman kwana biyu wani link da ake turowa za ka dinga samun kuɗi idan ka tara waye waye waye, duk irin wannan. Mutane, don Allah ku kauce wa waɗannan abubuwa. Kaga kai ne ka je ka shiga, kuma 'yan uwanka ne da abokan arziki suka shiga cikin wannan matsalar.